Barka da zuwa tashar tsakar gida. Yabon Annabi da Stephanie ta yi ya ja cece kuce. Masu zanga-zangar EndSARS ba za su yi nasara ba, in ji Zahraddeen Sani. A karo na biyu jarumin shirin Daɗin Kowa Stephanie na ƙara samun yabo da fatan alkhairi daga musulmi bisa ga yadda take bayyana soyayya daga fiyayyen halitta, musamman a wannan wata na Maulidi. Watan da ɗaukacin musulmi ke murna zagayowar ranar samun fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kwanakin baya Stephanie ta yi duet na wata waƙar Larabawa da ake yi wa Annabi Salati, wanda ta kwaikwayi yadda ake bin waƙar a TikTok. Wanda hakan yasa aka dinga yabanta da yi mata fatan shiga musulunci. To yanzu ma ta ƙara, inda a wannan karin ta rera waƙar yaban annabin da bakinta, wanda kuma wannan karin ya fi ƙayatar da mutane, inda aka dinga yaɗawa ana rubuce-rubuce na fatan musulunta ga jarumar. Ga kaɗan daga ciki.
Ya Habib, salamu alaika, salawatullah alaika. Salli ala Muhammad, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habibi, ya Nabi Allah, assalamu alaika.
Muhammad Salisu ne wallafa cewa Kirista 'yan wasan kwaikwayo Sarah Aloysius, wadda ake kira da Stephanie ta cikin shirin Daɗin Kowa da ake nuna wa Arewa 24, tana rera yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin sassanyen murya da biyayya da nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda samuwarsa a cikin wannan wata mai girma. Abin da ya ba da mamaki sosai ga sauran al'umma cewa Kirista da sallama da yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mata rabon shari'a zuwa addinin Islama. Ruhullah QI ko cewa yi Sarah Aloysius ita ma za ta ga haske kuma musulmi na godiya. Fitaccen jaruma a fim ɗin Daɗin Kowa na Arewa 24 tare da fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam baitocin yabo. Sara mai bin addinin Kiristanci ce, amma soyayya da shauƙin da musulmi ke wa annabinsu ya yi tasiri da ya haifar mata da tata soyayyar har ta rera wa annabi baitocin yabo ta ambata tana ƙaunar shi. Sara, ki jira sakamakon alkhairi daga wannan karimi, bai taɓa jefar da masoyin shi ba. Dama da shine batacce ke shirya, kaskantacce ke ɗaukaka, mai rauni ke ƙarfafuwa, mai cuta ke waraka, fakiri ke azurta, bawa ya yantu. Ke ma kin hau kan hanyar, mu je zuwa Sara. Sai dai wani mabucin dandalin Facebook mai suna Ibrahim Mu'azzam ya yi wata magana da ta ɗauki hankali ta kuma jawo cece kuce kan wannan batu, inda ya wallafa bidiyon jarumar gami da rubuta: "Wannan Kirista ta fi duk wani ɗan izala da basalafi daraja. Ta yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ƙaunar da take masa, aljanna direct kawai." Take aka fara tsokaci kan wannan batu, inda mafi akasari ke ganin wautar wanda ya wannan rubutu. Kalilan ke goyon bayan shi, ga kaɗan daga ciki. Aliyu Adam Kabure ya ce, yaban annabin ta ya wuce kalmar shahada da sallar in izala kenan nufin ka ko? Aminu Musa ko ya ce, Allah sarki, jaki ka yi abin da ya dace da kai. Sani Abdullahi ko cewa yi, gaskiya wannan jahili ne sosai, ina jin shi ma su ne shi yasa ya fake da haka. Mahaukaci kawai. Yahaya Hussein Adam ko cewa yi, saboda aljanna taka ce, shiga aljanna sai mai sallah. Kada ka manta, kuma dama tsakaninku da su dan Juma da dan Jummai ne. Ashirin Zakariya Idris ko cewa yi, gaskiya ya kamata ka sake nazari kan kalamanka. Ka manta da wani saɓani da ke tsakanin ƙungiyoyi. Shin ka san soyayya ake nufi da salaf kuwa? Dahir Ibrahim ko ya ce, ikon Allah, yau nake ganin rashin ilimi. Alhaji Umar Oyoyo ko ce yayi, Allah ya shirye ka. Sadiq M Alaran ko ya ce, jama'a bai kamata ku rinka ɓata lokacin ku akan jahili zindiki ba. Suleiman Ibrahim Kwale ko cewa yayi, Allah a cikin littafin sa yana faɗa mana, hakika sun kafarta waɗanda suka ce Allah uku ne, Kirista kenan, amma kai kuma ka ce aljanna direct. To aljanna ta ubanka ce, jahilin banza. Uzair Ado Saminaka ko ya ce, ai gara kafiri da munafiki. Usman Mahmud ya ce, ikon Allah, kai kuma abun wani malami kai karatu haka, irin wannan danyen aiki haka, Allah ya kyauta. Mustapha Haruna jar ƙasa Inyas ko cewa yayi, Allah ya haska zuciyarki dan saran Annabi. Alkasim Yusuf ya ce, na gaishe ki Sara. A nan kuma jarumi Zahraddeen Sani ne ya martani ga 'yan kudu kan zanga-zangar da suke a Lagos ta tunawa da waɗanda aka kashe a rana irin ta jiya a yayin zanga-zangar EndSARS, inda jarumin ya yi musu martani da kwance ɓoyayyun manufofinsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Zahraddeen Sani. A wannan zanga-zanga abu ne na takaici, na baƙin ciki ma duk mai kishin Najeriya. Dama mun riga mun san irin haka zai faru, kamar ni na faɗa dama. Na ce wannan zanga-zangan da aka fito ana yi EndSARS, EndSARS, duk da an biya musu bukatunsu, ba wai zanga-zangan ba ne a gabansa, akwai wani abu da suke nufi, kuma gashi nan ya fito. Kun zo har kurin Kuna zanga-zanga, ku je kuna fasa prison, kuna fasa kurkuku, kuna sako yan iska, ana kashe-kashen mutane, ana zuwa a sata a rusa supermarket. Na ga Shoprite ɗin Lagos an fasa ta, Kano Sabon Gari Galaxy Market an je ana kwasan musu kayan abinci. Wannan shine zanga-zanga? Shine zanga-zanga wannan? Mutane mu ji tsoron Allah. Ina Aisha Yusuf take? Aisha Yusuf ne ko Yusuf ne? Ni ban ma gane da ake spelling ɗin sunan Yusuf ɗin ba. Ke da kika fito kina hira da BBC kina cewa ina matasa su fito, ina matasa su fito, cau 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 cau, ke ƙaura ce kenan. To gashi nan kin tunzura mutane sun fito a arewacin Najeriya sun yi barna. Yanzu kuma me za ki fito ki faɗa? To kin fito kina cewa ta cau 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 cau, in ba ƙaura ba wa kike gayyata kenan? Kina gayyata yan ta'adda su fito su mara miki baya kenan a yi ta'addanci. To gashi na an fito an yi wannan ta'addancin, gashi na an fito an yi, kai kuma kin yi shiru. Wanda a ka'ida a addinin musulunci ma Allah ya ce ya tsine wa mutumin da ke tada fitina. Ke kuma kin zo kin haddasa fitina, kin sa hijabi, kin sa hijabi, ke ga mai hijabi. Me yasa baki janyo aya ba, ko kin yi ki janyo aya Qur'ani, ko ki kawo wata fatawa mai kyau ta addini da zai kawo zaman lafiya a ƙasa in kina da ilimi addinin ne? Ban taba ji kin janyo aya ko so ɗaya ba. Kin zo kin haɗa rigima, kin zo kuma still na ga wani bidiyon kina cewa matasa su ƙara fitowa, su fito su miki mene? Me matasa su fito su miki? Ki zo ki shiga gaban mana, an harbi ne a fara harbin ki. Kin zo kurin kin ja wani, kin zo kin taimaka wurin jagorancin aikata ta'addanci a arewacin Najeriya, wanda ba za mu taɓa yafe miki ba har abada. Kin zo kina hira da BBC, ana ta sa ki a duniya, kina cewa yo ta cau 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 cau. Ke ba mutum ne kirki ba ne, tunda duk mutumin kirki bare fito yana cewa ci cau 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 kauraye kenan, ke kaura kenan, kina gayyatan yan ta'adda su zo su ta. To alhamdulillah, buƙatar ki ta biya, burin ki ya cika. Gashi nan sun fito sun yi ta'addanci, kuma ki sani wallahi duk jinin da aka zubar kina da shiya a ciki, kina da shiya. Allah ba zai yafe miki ba, mu ma 'yan Najeriya ba za mu yafe miki ba, ba wanda zai yafe miki. Sai kin je kin girba abin da kika shuka ranar lahira wallahi. Kin zo kina ta wani arewa arewa, mun fa san ke ba ya arewa nan bace, mun fa sani. Kar ki zo ki sa costume, ki sa hijabi, ki shigan Hausa a ɗauka wai ke koya arewa ce, mun fa sani. Ji tsoron Allah mutane. Kuma kira zan yi da babban murya ga matasa, duk wani wanda zai zo ya ce zai tunzura ku ku fita ku yi ta'addanci, kar ku sake ku yadda, kar ku yadda. Wannan zanga-zanga, an yi zanga-zanga kwana ɗaya kwana biyu, abu ya zo ya juya ya zama ta'addanci, an ƙona dukiyoyi, an rasa rayuka. A kan me? Shi ne ake kira wa ci gaba? Ƙara taɓarɓara abubuwa shi ne za ki zo kina cewa wai a fito a yi magana, a fito ana kawo a kawo ƙarshen ta'addanci ko a kawo farkon ta'addanci. Farkon ta'addanci wannan aka zo aka kawo. Tun da yanzu har yanzu gashi nan, in banda yanzu da Allah ya ce maka shugaban ƙasa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ya sako sojoji, na ga suna ta bin mutane suna wasa da su, suna nuna mutane a yi haƙuri a zauna a gida sauran, saboda me? Ai soja ba zai zo ya hawa harbin mutane ba. To Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu daga sharrin irin waɗannan karen Yahudawa, karnukan Yahudawa da suke zuwa mana ƙasa, suke zuwa suke neman gurɓata mana tarbiyyar ƴan uwa da yanki. Allah ya kare mu, Allah Ubangiji ya ci gaba da kare wannan ƙasar tamu Najeriya. Allah ya sa su kuma waɗanda suka zo da mummunan nufi, Allah ka shiga tsakaninmu da su, Allah ya kare mu daga sharrinsu. Duk wani mai mummunan nufi a arewacin Najeriya ko Najeriya gaba ɗaya, Allah kakka ba shi sa'a, Allah kakka ba shi sa'a. Wannan mata kuma ba za mu taɓa yafe miki ba. Allah ya tsakaninmu da ke.